Mahukunta a ƙasar Isra'ila sun yi matuƙar fusata biyo bayan wani hari wanda dakarun Houthi na ƙasar Yaman suka ƙaddamar a jiya. Dakarun da na gudu na ƙasar Yaman sun yi amfani da damar su gurin farmakar babban birnin ƙasar Isra'ila, kuma wani babban abin ɗaura kai wanda ya ba wa mahukunta a ƙasar Isra'ila matuƙar mamaki shine harin ya isa guraren da aka hara ba tare da makaman kariyar sararin samaniya, wato air defense system na ƙasar Isra'ila ya samu nasarar dakatar da hare-haren missiles ɗin ba. Zuwa yanzu dai hukumomi a ƙasar ta Isra'ila sun shelanta dukufarsu gurin bincike akan dalilin da ya sa air defense system ɗin ƙasar ya samu tangarɗa na gaza iya tare hare-haren da aka kai masa har aka samu nasarar farmakar guraren da aka harba rocket ɗin. A yammacin jiya dai an samu tashin jiniya a cikin wasu daga cikin manya-manyan biranen na ƙasar Isra'ila kamar su Isfahan, Ashkelon da kuma Tel Aviv, inda mutane da dama suka ruga domin neman maɓoya a lokacin saukar hare-haren. Duk da cewa ƙarar da air defense system yake yi na an karar da cewa an kawo hari, harin air defense system ɗin ƙasar bai iya tare farmake-farmaken ba, inda aka tabbatar da cewa zuwa yanzu farmakin ya sauka, an samu asarar gine-gine da kuma wasu daga cikin ababen hawa. Sai dai har zuwa yanzu hukumomin ba su fito sun ayyana adadin waɗanda suka rasa ransu ko kuma ba'arin waɗanda suka raunata a cikin harin da mayaƙan Houthi na Yemen suka kai a ƙasar Isra'ila a jiya ba. Dakarun soja a ƙasar Iran sun samu nasarar tura waɗansu mayaƙa masu riƙe da makamai zuwa lahira har mutum shida. Lamarin da ya biyo bayan arangama da dakarun sojin suka yi da mayaƙan a kudancin babban birnin na Iran, wato Tehran, inda a jiya an tabbatar da wasu mayaka riƙe da makamai sun buɗe wuta a wani shingen binciken 'yan sanda, inda suka kashe 'yan sanda guda biyar na ƙasar Iran, inda ƙasar Iran tun a jiya ta shelanta neman waɗanda suka aiwatar da farmakin, inda kuma a yau aka samu nasarar tura wasu mutum shida zuwa lahira, 'yan ta'addar riƙe da makamai a cikin ƙasar ta Iran. Kawo yanzu dai hukumomi a ƙasar ta Iran sun dukufa gurin gano hanci da kuma tushen maharan ko kuma wasu shaida da za ta bayyana asalin sunayensu da kuma daga inda suke. To amma a cikin wani labarin daban fa, ministan wajen ƙasar India ya magantu inda ya ce ƙasar ta India tana tattauna wani sulhu tsakaninta da Washington DC, ma'ana fadan mulki ta ƙasar Amurka, biyo bayan tarin harajin da shugaban ƙasar Amurka Putin ya lafta wa ƙasar India a dukkan wasu kayayyakinta waɗanda za a shiga da su ƙasar Amurka. Harajin da ya biyo bayan samun kunnuwar sato kasa katsi tsakanin ƙasar ta India da kuma ƙasar Amurka, biyo bayan siyayyar da ƙasar India take yi na ci gaba da siyan mai daga ƙasar Rasha, wanda kowa ya sani cewa ƙasar Rasha ta jima a cikin takunkumin karya tattalin arziki da ƙasar Amurka da ƙawayenta biyo bayan yaƙin da shugaban ƙasar ta Rasha ya ƙaddamar a kan ƙasar Ukraine kusan adadin shekaru 2 da suka gabata a baya, wanda ƙungiyoyin nahiyar tarayyar Turai tare da ƙasar Amurka sai gargaɗi shugaban ƙasar ta Rasha Putin akan ya dakatar da yaƙin da yake yi ko kuma wasu tarin takunkume-takunkuman su biyo baya. Sai da shugaban ƙasar na Rasha Putin ya dage akan yunkurinsa na ba zai sassauta da yaƙin da yake da Ukraine ba har sai an cika masa wasu sharuɗa, wanda sharuɗan a ƙasar Ukraine ake ganin abubuwa ne masu matuƙar wahala. Duk da zuwa yanzu dai ana yunkurin buɗe ƙofar tattaunawa domin ganin an shawo kan amincewa da ƙudurin da shugaban ƙasar ta Rasha ya gindaya wa ƙasar ta Ukraine. Ƙasar da ta India ta ayyana cewa zuwa yanzu tana yunkurin sasantawa da fadar White House domin ganin an cimma matsaya abinda zai kai ga cire tarin harajin da aka sanya wa ƙasar ta India a biyo bayan siye da take yi a hannun ƙasar Rasha. Sai dai ministan wajen na ƙasar India ya ayyana cewa a cikin shi abinda za a tattauna dole ana buƙatar kariyar kai daga birnin New Delhi, kasancewar su suka fara gabatar da wata siyayya tsakaninsu da ƙasar. Birnin New Delhi na India shine ya fara gabatar da wata babbar siyayyar makamai wanda suka hada da kayayyakin ayyukan soji da ƙasar ta Rasha, inda zuwa yanzu dai shugaba ministan wajen na ƙasar India ya tabbatar da cewa ana kan tattaunawa domin shawo kan.